Huzaifa ibn al-Yamani ya ce manzon Allah wata ran ya damƙi ƙaurina, shine adalati saqi. In an ce adala, duk ƙashin da yake da nama a jiki shine ake cewa adala. Annabi wata ran ya damƙi, ya riƙe ƙaurina. Ka san in ka riƙe ƙauri, ta gaban ƙauri ƙashi ne, bayansa kuma nama ne, to shine ake ce da shi adala. Wata rana annabi ya riƙe rabin ƙaurina, ya riƙe wannan wurin. Wannan shine wato at-ta'limu bil fi'li kenan da suka ce awqa'u fi an-nafs min at-ta'limi bil qawl. Shine practical aspect na teaching kenan, ba theory ba. Practically, a aikace ya aikata masa shi, ya taba wurin, ya ce to a nan ake so a bar wando. A ƙwauri ya nuna masa, ce nan ne inda wando yake tsayawa. Duk waɗannan maganganun yanzu jama'a kawai shi kenan su tashi a banza. Duk waɗannan hadisan gaba ɗaya kawai shi a watsar da su, kawai a daina aiki da su, kawai don wani yana so ya gaye sai sa wandon sai yana takawa. Wani an ce kaza kaza abin nan, sai ce ai kuma na ga malam wani ma ai wandon su shi ma take ake. Malam wani ko ina ruwanka da shi? Nawa nawa ne malami yake karantar da mutane abu kuma shi bai aiki da shi ba? Ya karantar kuma bai aiki da shi ba, kai ma ya bi shi ba kai aiki da shi ba. Na ruwanka? Na ruwanka? Idan an zo in an zo yi maka azaba, zai hana a maka azaba a kiyama shi? Zai hana ka ba, ba ruwanka. Abin da yayi na daidai ka bi shi, na kuskure kuma yi masa addu'a Allah shi ne shi ma ya gyara masa. Dan adam ne shi. Ai ba cewa ai malam wani baya yi ni ma ba zan yi ba. A'a, annabi yayi, shine malamin malamai. Tunda manzo Allah yayi, ka bi annabi. Daman ba ce aka abi malami, ce aka abi annabi. Ana yi wa malami biyayya ne idan abin da ya koya mutane ya dace da abin da annabi ya koyar sallallahu alaihi wasallam. To kaga shi ma ya shiga ribibi, sai ya shiga cikin abin da za a bi su a yi musu da'a. Amma in ga abin da annabi ya karantar, shi kuma malami ga abin da yake ra'ayi a kai, sai ya saba abin da annabi ya zo da shi a aqida ta Ahlus sunna, to ba abin malamin, annabin ake bi. Wannan shine daidai, sai ka huta, baka da challenge a kiyama.